Masu kallon mu, barkamu da saduwa da ku a wannan mako a cikin shirinmu na Siyasa a Yau. A kamar kowane mako, wannan makon ma mun zaƙulo maku wani jajirtacce matashin ɗan siyasa, ɗan jarida, sananne, kuma shine shugaban watsa labarai da dukkan kafofin watsa labarai na zamani da kuma gidajen talabijin da rediyo na mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara, Shattiman Mafara, Dr. Abdulaziz Yari. A wannan bawan Allah ba kowa bane, shine ɗan gwagwarmayar nan da ya yi suna a faɗin jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya da ma wasu sashe na ƙasashen duniya, wato shine Almansur Garba Almajir Gusau. A Almansur, barka da zuwa wannan fili.
Ina godiya miki da Allah ya ƙara yi mana taimako.
To a yau kamar kullum, a maulu'in mu da za mu tattauna da wannan bawan Allah shine da yake shi matashi ne, wato matasa a gidan siyasa a yau. Ba tare ɓata lokaci ba, tambaya ta ta farko za ta faɗa ga hannun wannan bawan Allah, Alhaji Almansur. A tambayar da nake so al'umma su ji, shin matasa a gidan siyasa da da yanzu, ya kake kallon su?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A kamar yadda ka sani, a cikin kowane irin al'amari na duniya, a cikin kowace irin mu'amala a duniya, matasa su ne ƙashin bayan kowace irin al'umma. Idan matasa suka inganta, suka so al'amari ya gyaru, to zai gyaru kamar yadda ya kamata. Idan kuma matasa sun lalace a cikin wannan mu'amala, to za ka ga wannan al'amari ya samu tangarɗar da tana da wahalar gyara, ba ƙaramin gyaran gaske ba. Kamar yadda ka sani, akwai bambanci da matasan da a siyasa da matasan yanzu a siyasa. Su matasan da a siyasance, kullum abin da a gurinsu ya za a yi su samu ingantaccen shugaba wanda zai zo ya gina abubuwa na ci gaba da suka shafi ilimi, da suka shafi lafiya, da suka shafi ruwan sha, da suka shafi ingantattun hanyoyi da ingantaccen tsaro. Kuma a zo a inganta ilimi, domin ilimi shine ƙashin bayan kowace irin al'umma. To za ka isko kullum ƙoƙarinsu da gurinsu su shiga siyasa ba don a ba su kuɗi ba, ba don su samu wani abu ba, domin su samu ci gaba, kuma a samar da ingantaccen shugabanni. Domin idan aka samar da ingantaccen shugabanni, suka samar da ingantaccen ilimi, matasa suka samu ingantaccen ilimi, babu ɗaukakar da Allah Subhanahu wa Ta'ala bai iya ma waɗannan matasan. To akasin yanzu, abun sai ya baka tsoro. Wallahi nakan kwanta bacci in tashi da rayuwata tana tashin, ina tashi hankalina na tashi da shawarwari a zuciyata na ya za a yi in fita daga cikin tsarin siyasa baki ɗayansa in koma kasuwanci, saboda ganin hali mawuyacin hali da matasa na wannan zamani muke ciki masu biyar 'yan siyasa. Domin kullum matasa a yau, ba duka ba, duk yadda al'umma ta lalace, al'umma ba za su taru duka su lalace ba. Akwai mutanen ƙwarai a cikin matasan da ke siyasa a yanzu, amma 70% na matasan da ke cikin tsarin siyasa yanzu, babban gurinsu shine ya za a yanzu yanzu su samu kuɗi, yanzu yanzu su ɗaukaka, yanzu yanzu a ce masu su ne ne, shi yake da kaza, shi yake da mota, shi yake da gida, yana iya kashe kuɗi, yana iya yin komai a rayuwa. Bacin idan ya tsaya ya duba, zai fahimci duk wanda ya gani da mota shekara 50 da ta wuce, in ka duba za ka ga yana da sana'ar da yake yi ko yana da wani aikin gwamnati da yake yi da ya sa ya mallaki wannan mota da yake hawa ko gidan da yake zama. To musamman yanzu da harkar social media ɗin nan ta zo, da kusan matasa masu siyasa kusan gaba ɗaya kacokan galibi mun koma ɓangaren social media.
To za ka isko wani kawai secondary school kawai ya gama, sai ya ɗauki waya, shi kenan ya shiga siyasa. Kuma ba gurin shi ya kawo shawarwari da hanyoyin da al'ummarsa za su ci gaba ba, ko in ya ga kuskure, ko da yana bin wani mai gida da yake bi a siyasance, ya ga ya yi kuskure, ya ba shi shawara domin ya gyara wannan matsala, al'umma su amfana, sai ka isko ba shi ne manufarsa ba. Sannan a da babu banga siyasa, babu sara suka. Matasan da abin da ake yi, su zo su jajirce, su tsare akwatin zaɓe, su tabbatar da jam'iyyar da suke yi ta samu nasara a wannan akwatin zaɓe, ba tare da an sari kowa ba, ba tare da an soki kowa ba, ba tare da kowa ya rasa ransa ba. Akasin yanzu. Ba zan manta ba, akwai matashin da na sani yana cikin tsarin sara suka a siyasance, ko in ce throwaway kamar yadda ake kiransu a jihar Zamfara. Ina primary school a Township Model na san shi a matsayin ɗan throwaway, ɗan banga siyasa. Amma abun ban mamaki, kwatsam ina zaune Abuja wata rana gidan mai girma tsohon gwamna inda nake aiki, sai na gan shi bakin gidan, sai ya zo ya ce ni yake so ya gani. Abun mamaki, na gaya mishi cewa yana son ya gani. Na ce, "Me yasa kake so ka gani?" Yake gaya min cewa ina son in samu wani abu gare ka saboda na zo daga Gusau nike, ga matsalolina, ga matsalolina. Na keɓe shi gehe, na gaya mishi cewa, "Ɗan uwa, ina son ka fahimci abin da ake ce ma rayuwa. Shi matashi, kowane irin matashi a duniya, ana son ya yi amfani da ƙurciyarsa gurin gina tsufansa. Na ce, na san ka kana bisa wannan layi na throwaway tun ina primary school, amma har yanzu gashi na gama primary, na gama secondary school, na je jami'a, na yi digiri, na yi masters, amma gashi har ka dawo kana roƙona. To ya kamata ka gano wannan layi, wannan hanya da kake kanta ba mai bullewa ba ce, ka yi watsi da ita, ka ɗauki sabon tsarin da zai sa ka ci gaba. Kuma ka san kana da baya, ka san kana da baya, kuma kana son ka bar ma bayanka abu mai kyau da za a faɗa musu. Amma kai ka san yanzu layin da kake kan shi ba layi ba ne da za a gaya ma 'ya'yanka abin da za su ji daɗin shi gobe." Ya ce gaskiya ne, ya ji daɗi, kuma ya ji daɗin wannan tun da yake a rayuwar shi wani ɗan adam mai siyasa ko mai tare da 'yan siyasa bai taɓa gaya masa wannan ba.
Wato tun kana
Tun ina primary school wallahi.
Kuma cikin jihar ka yake?
Cikin jiha ta yake, a Gusau yake.
Amma yana nan yana wannan
Yana wannan rayuwar.
Wato kamata a ce matasa sun kasance kamar irin yadda kake matashi, wanda baka ɗauki wannan hanyar ba, ka je ka yi karatu, ka samu ilimi, ka samu tarbiyya, ka zo haka na amfana da jama'a.
To abin da matasa nake so ma su gane, masu siyasa. Ba duk ɗan siyasa ake bi don a samu kuɗi ba. Akwai ɗan siyasar da kake bi domin ka yi ilimi, ka ilmantu da ilimin da Allah ya bashi, ko bai baka sisin kwabo ba, ilimin ɗai da a tattare da shi ya wadatar da kai. An yi lokacin da nike bin Alhaji Baba Salihu Mai Buhu Gumi da Baba Isan Mayana da mahaifina Alhaji Garba Almajir da Baba Garba Bisu da Baba Namadin Namadi Rabi'u. Ina bin su duk inda suka je, ba kuɗi muke samu ba, amma maganganun da suke yi da yadda suke ma'amalanta al'umma muna bi muna gani, ba ƙaramin ilimi muka samu ba a yanzu. Sannan kuma in ka tsaya ka duba, na yi gwagwarmaya tare da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shekara ta kusan 6 ina bin tsarin ɗariƙar Kwankwasiyya. Ban taɓa samun naira 20,000 don sanadin tafiyar ɗariƙar Kwankwasiyya ba, amma ilimin da na samu ga mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kusan shine ƙashin bayan duk wannan nasarar da nake samu yanzu a rayuwata. To sai in dawo in ce saboda ban samu komi ga na kuɗi ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba, shikenan bai da kima, bai da daraja garan, sai in je ga Facebook in zage shi ko in ci mishi mutunci. Kaga ba shi ne ba. Gashi na shekara 6 da shi, amma ilimin da na samu na yi haƙuri na riƙe amana shi, gashi Allah ya ga amanar da na riƙe, gashi ya yi man sakayya da mafificin alkhairi, ya haɗa ni da ɗan siyasa mafi dattako da taimaka ma al'umma, shine mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara. Saboda haka ina ganin matasa ya kamata su gano abin da ake ce ma siyasa. Siyasa ba ta nufin tumasanci, Siyasa ba ta nufin bara, siyasa ba ta nufin cin mutunci, siyasa ba ta nufin tozartar da wani wanda baka da ra'ayinsa. A'a, idan kana da wanda kake mara ma baya, ka kawo hujjojin da yasa kake mara masa baya da ayyukan alkhairi da ya yi wa al'umma a baya kafin ya fito ya sake neman wata buƙata ga al'umma, sai ka tallata shi da abubuwan da ya yi na alkhairi a baya. Amma ba zagi ba, ba cin mutunci ba, ba tumasanci ba. Yau ka rubuta in ka roƙi wani ɗan siyasa kuɗi ya baka yau, gobe in bai baka ba ka koma a Facebook kana zagin shi. Yau in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, waye ke iya baka kuɗi kullum ba tare da ya gaji ba?
Wannan magana ta ka, da fatan matasa sun ji shi. Za mu je dan hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu dora da muka sa. A masu kallon mu, za mu je hutun dan hutu kaɗan domin tallata wasu hajoji. Idan muka dawo, insha Allah za mu dora da Almansur Garba Almajir Gusau.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Sunana Nafi'u Aliyu Gusau, ni zan dinga gabatar muku da shirin Haji Kiran Allah da kuma shirin Daga Fadar Gwamnatin Jihar Zamfara. Shirin Haji Kiran Allah shiri ne zai gabatar muku da yadda aka gudanar da ayyukan haji tun daga niyya daga nan gida Najeriya da abin da ya shahi ƙasar Saudiya da kuma shirarruwan da za su gudana a gidan gwamnatin jihar Zamfara tun daga farkon shigar ka gidan gwamnatin jihar Zamfara, da kuma baƙi waɗanda za su ziyarci mai daraja gwamna, da kuma shirarruwa waɗanda za su kawo ci gaba a jihar Zamfara a gidan talabijin mai suna Al'umma TV, na gari na kowa.
Maraba da Al'umma TV.
Al'umma.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Muna tare da Almansur Garba Almajir. Alhaji Almansur Garba Almajir, ka yi ma al'umma bayani da yawa game da matasa na da da na yanzu a gidan siyasa. To, me za ka ce kuma su magabata 'yan siyasa na da da kuma su magabata 'yan siyasan mu na yau da suke kallon yaran nan lalace kuma suna ta yin wa'annan abubuwa, wasu su hana su zama ofis, wasu su hana aikin gwamnati ma tahiya, wasu su hana wasu ma ko ɗaurin aure zaka saboda su baka iya zuwa?
Gaskiya ne wannan.
Sannan wasu kuma zaka ga yaran sun koma maroƙa, mai da kasan maroƙi wanga sun koma haka, kuma su manyan 'yan siyasa suna kallo. Shin ya kake, ya za ka haɗa dangantaka, ya za ka haɗa wannan abin magabatan siyasa na dauri da su na yanzu? Wace rawa kaka ganin su 'yan siyasa yanzu suka taka wurin ƙyale wa'annan matasa su koma haka?
Alhamdulillahi, akwai bambanci, akwai tazara mai nisa tsakanin 'yan siyasanmu na da da 'yan siyasanmu na yanzu. Domin su 'yan siyasanmu na da suna shugabanci ne galibinsu saboda al'umma. Saboda haka duk abin da za su ɗora al'umma a kan shi, za ka ga suna ƙoƙarin ɗora al'umma bisa abin da ka tabbata, bisa ga hanya mai ɗorewa. Ba ruwansu da ƙarya, ba ruwansu da yaudara, ba ruwansu da ma kai matashi baka isa ma ba a baka kafar da za ka zo ka lalace ba ma a ɗauki wani abu a baka, balantana ka je ka shiga wata hanyar da za ta lalata tarbiyyarka. Already sun samar da ingantattun hanyoyi, sun samar da ingantattun ruwan sha, sannan sun gina ingantattun makarantu domin yara su amfana, su yi ilimi, su zama manyan gobe. To su kuma 'yan siyasa na yau, ba duka ba, duk yadda al'amari ya lalace ba za a rasa mutanen ƙwarai a cikin wannan al'amari ba. Akwai mutanen ƙwarai sosai, ƙwarai da gaske a cikin 'yan siyasa na yanzu na wannan zamani da muke ciki. Amma babbar illa da tashin hankalin da a tattare da su 'yan siyasa na yanzu, ƙiri-ƙiri fa 'yan siyasa a yanzu sun san cewa 'ya'yansu suna makaranta, suna karatu, wasu suna Turai, wasu suna Najeriya, wasu suna samun ingantaccen ilimi. Amma ƙiri-ƙiri suna ganin 'ya'yan mutane suna biyarsu, suna shan ƙwaya a gabansu, suna shan wiwi a gabansu, kuma suna ɗaukar kuɗi suna basu.
Ina ganin wannan harka ta sara suka da shaye-shaye da sara suka da ta'addanci a fagen siyasa, ba wanda ke da laifi kamar shugabannin 'yan siyasa na wannan zamani. Domin yau idan matashi ya zo wurinka ya ɗau hanya ta sara suka ko ta shaye-shaye, ka gaya mishi, "Wani, zo ka zauna nan, ni dai kaga ban shan ƙwaya, ban shan wiwi, sannan ban ɗauka adda, kuma ban ɗauki gatari ba, kuma ɗana da na haifa da ciki na yanzu haka yana Turai yana karatu, ko kuma yana Jami'ar Usman Dan Fodiyo, ko yana Jami'ar Ahmadu Bello. To abin da nake so da kai, ban ce ban son ka ba, a'a, ina son ka kuma ina ƙaunar ka a matsayinka na masoyina, amma abin da nake so da kai, ka zo ka koma makaranta. Zan mai da kai makaranta. Idan baka iya karatu, ka je ka nemo sana'ar da kake so ka yi, in taimake ka gari ta. Da ran nan in ka koma dawowa bakin gidana ba da matsaya guda ta kasuwanci ko ta harkar zuwa makaranta ba, kada ka sake zuwa wurina, ba ni da buƙata da kai. Allah yake ba da mulki, kuma gare shi nake nema, shi ya bani ba tare da na ɗauki adda ko gatari ba, ko ɗana ya ɗauki adda ko ya sha wiwi ko ya sha ƙwaya ba. Saboda haka kada ka sake dawowa gurina." Ina ganin idan 'yan siyasan mu na wannan zamani suka ɗauki wannan matakin, to sai an waye gari an ce mutum ya zo ya sha ƙwaya, ya ɗau adda ko ya sha shalisho, ya je ya banga siyasa, ba a samu ɗan banga siyasa ba. Amma jagororin siyasan nan suna ji, suna gani, suna ganin 'yan daban nan, suna ganin 'yan sara sukan nan gaban idan su, ga matasa ɗauke da adduna da makamai na tashin hankali, suna gani, ba mai cewa dan ba mai cewa a daina yi, amma kuma 'ya'yansu suna Turai suna karatu. To shin su waɗannan matasa da aka bari da adduna suna sara suka suna shaye-shaye, shin har sai jagororin siyasan nan na wannan zamani sun gama jagorancin su sun sauka, 'ya'yansu sun dawo daga Turai sun zo sun zama shugabanninku, kuna nan ɗauke da adduna da shalisho da wiwi, to menene ci gabanku? Me ya ci gabanku?
Gaskiya do daga cikin magana kana ji kai wasu ka ambato 'yan siyasa na zamani, wato duk suke ba da gudunmawa yara su lalace haka.
Ƙwarai kuwa, don da sun hana, to ba yaron da zai koma ɗaukan makami ko adda.
Abin tambaya a nan, jama'a za su so su sani, ita dai siyasa akwai 'yan siyasa, akwai gwamnati ta siyasa, sannan akwai su kansu matasan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shin ita gwamnati a gwamnatance, wace hanya ka ganin za ta iya biyowa ta gyara irin waɗannan matsaloli da ke addabar jihar Zamfara, da ma ba jihar Zamfara ba, da duk jihohin Arewa, da kasan ma baki ɗai?
Alhamdulillah, kamar yadda ka sani, ita gwamnati ikon Allah ce, sannan wani ɓangare ne na iza Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ɗauka ya arama gwamnati. Saboda haka babu wani abun da gwamnati ba ta iya ɗaukan mataki kan shi domin ta ga an gyara shi. Babu wani mutum kowaye shi wanda ya fi ƙarfin gwamnati, domin gwamnati ikon Allah ce. Saboda haka ina tunanin zamanin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a dawowar shi ta biyu, bayan ya faɗi ya dawo na biyu, babu jihar da ta kai jihar Kano 'yan sara suka da harkar shaye-shaye da bangar siyasa. Amma da ya zo, da yake ya san sun ba shi gagarumar gudunmawa wurin tafiyarsa, bayan ya gama, da yake manufarsa manufa ce ta son a gyara kuma matasa su gyaru, sai ya ƙirƙiro da hukumar Karota, wanda kusan duk wani yaro da ka sani a jihar Kano wanda yake sara suka ko ta'addanci ko dabanci a jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai bar gwamna jihar Kano ba sai da ya tabbatar da ya bar wannan, in dai ana ganin shi a fili, sai da ya tabbatar ya bar wannan harka ta sara suka, ya sa wasu a ɓangaren a Karota. Kowa yana ganin hukumar Karota, yadda matasa suke da ɗimbin yawa a cikinta, suke ba da gagarumar gudunmawa a jihar Kano wurin harkar da ta shahi traffic, daidaita hanya, ba da hannu, tabbatar da doka da oda a jihar Kano. Suna cikin mutanen da ke taimakawa a jihar Kano. Daga nan kuma ya samar da initiative, hanyoyi na tallafa ma matasa waɗanda ke iya wankin mota, ya ba su kayan wankin mota, ya tallafa musu. Waɗanda ke iya kiwon kaji, ya ba su jarin kiwon kaji. Bai bar dai jihar Kano ba sai da ya tabbatar da An kashe harkar daba da sara suka a jihar Kano. Saboda haka idan gwamnati tana so yau ta hana sara suka, ta hana daba a siyasa, ta hana bangar siyasa, duk wani wanda ke banga a kowace jiha jihohin Najeriya, ko in ce jihohin Najeriya ta Arewa, gwamnatin wannan jihar ta san su, ta san su, babu wanda bata sani ba. Ta san hanyoyin da za ta tattara su, ta ɗora su bisa ga tsani na gaskiya da amana da zai sa su hau hanya madaidaiciya da zai sa su amfani kansu kuma su amfani bayansu. Amma barin matasa suna yawo da adduna ana sara suka ba daidai ba ne, hanya ce ba mai bullewa ba, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke haifar da ƙarancin tsaro a wannan yanki namu na Arewa da kuma Najeriya baki ɗayanta. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta yi ƙoƙarin jawo hankalin matasa da suke irin wannan layi, saboda 'yan uwanmu ne kuma muna son su, kuma mu yadda muke so kamar yadda muka zama a yau, su ma waɗannan matasan da suke sara suka suke riƙe da makamai a hannayensu, su jefar da su, su dawo su zama kamar mu, saboda jihar mu ta ci gaba, ƙasar mu ta ci gaba, kowa ya amfana. Shine burin mu.
Ka yi wata magana daga baya, zan ɗan dawo da maganarka. Ka yi magana ilimi, amma ban ji ka ce wani abu ba. Shin shi ilimi, ba da ilimi, kana ganin ba zai yi tasiri ba wurin canza wa'annan matasan?
To alhamdulillah, kamar yadda ka ce, ai ilimi shine ƙashin bayan kowace irin al'umma. Sannan ilimi ai shi ke mai da yaro babba. Tunda yanzu gashi na gaya maka akwai matashin da na sani yana sara suka tun ina primary school a Township Model kan wuri nan Gusau. Amma gashi na je na yi primary, na yi secondary school, na je university, na yi digiri, na yi masters. Gashi ilimi ya kawo ni yau matsayin da inda ban yi ilimi ba babu wada akai in kai matsayin da nake a kan shi. Amma da yake na yi ilimi, sai Allah ya sa wannan ilimin da na yi ya zama mana tsani zuwa ga ci gaban da na samu ga rayuwata. Saboda haka ai da matashi ya samu ilimi, maganar ka ce ya ɗau adda, ko ka ce ka bashi ƙwaya, ko ka ce ya yi banga siyasa, ai bata ko taso ba. Don zai ɗauki ma kai ne baka san abin da kake yi ba in ka ce ya ɗau sanda ko ya ɗau gora ko ya sha wiwi don ya yi banga siyasa. Saboda haka ilimi, da an ba al'umma ingantaccen ilimi, musamman matasa, to ina tabbatar maka maganar banga siyasa ko wani sara suka babu shi insha Allah.
To al'umma, da yake muna a cikin jihar Zamfara ne, kuma bari mu mai da akalanmu a cikin jihar Zamfara, su matasan namu na jihar Zamfara. Al'umma na kallon cewa a matasan Zamfara kamar akwai sakaci na gwamnatota na rashin ba kulawa da harkar ilimi, wanda aka waye gari su kasance haka. Shin akwai gaskiya cikin waga magana ga naka tunani?
To, Ka san ita tarbiyya ta farko a gurin kowane ɗan adam, uwa mahaifiya da mahaifi shine matakin tarbiyya ta farko a gurin kowane ɗan adam. Gwamnati tana taimakawa ta ɓangaren ilimi a lokacin da matashi ya samo ingantacciyar tarbiyya da kulawa daga mahaifansa. Ita kuma gwamnati sai ta ba da tata gudunmawa gurin ganin wannan yaro ya samu ingantacciyar tarbiyya ta ɓangaren ilimi. Misali, a bayan an zo tsohuwar jihar Sokoto an yi jihar Zamfara, mai girma kantoman mulkin soja, gwamnanmu na farko Kanar Jibril Bala Yakubu, an fahimci an tsere ma jihar Zamfara ta ɓangaren abin da ya shahi ilimi. Ya ba da gagarumar gudunmawa tare da dattawa na jihar Zamfara na cewa abin da zai sa matasa a jihar Zamfara su yunƙuru su yi ilimi, su inganta kuma su gano alfanun ilimi shine idan yaro a samar da ciyarwa ta musamman a makarantu. Bayan an samar da ciyarwa ta musamman a makarantu, domin akwai yaron da ko da zai tashi gidansu abin da za a ci ma da safe babu shi. Amma in yaro ya san in ya je makaranta akwai abincin da zai samu ya sha shayi irin wanda bai sha a gidansu, to an ƙara mashi himma da ƙwazo na ya tafi makaranta. Sannan idan ya ƙare ya kai aji shidda, iyayen shi da shi sun san cewa gwamnatin jiha ita za ta biya mai kuɗin WAEC da NECO don ya rubuta wannan jarabawa. Kaga zai an ƙara ma iyaye himma, su kuma sai su ƙara himma wurin sayan littattafai da kuɗin PTA da kuma sayan uniform. Kaga ita gwamnati tana da ɓangaren da take shigowa ta ba da ilimi. Misali, in an gama secondary akwai mataki na jami'a.
Saboda Najeriya ana ilimi yanzu sosai, jami'o'i sun cike, wurin samun admission ana shan wahala. Za ka lura gwamnatocin jihohin Arewa, kowace jiha ta ƙirƙiri jami'ar jiha, saboda idan ka tai matakin jami'ar tarayya ba a baka admission ba, to ga jami'a cikin jihar ka, ba ta ba dan wata jiha admission sai ta gama ba 'yan cikin jihar ta. To kuma alhamdulillahi kusan duk jihohin Arewa yanzu babu jihar da babu jami'ar jiha, har da wannan jiha tamu ta Zamfara, wanda muna sa ran insha Allahu babu daɗewa wannan jami'a za a kammala aikinta, kuma za ta inganta, kuma za a ɗauki ɗalibai. Ko da yake amma ɗauki ɗaliban suna ciki suna yi, sai dai mu ƙara ba da shawara ga gwamnati ta ƙara haɓaka wannan jami'a jiha ta Zamfara, kuma ta ƙara ma ɗaliban wannan jami'a ƙwarin gwiwa domin su a samu ingantattun ɗalibai masu ilimi, masu cikakkiyar tarbiyya a jihar Zamfara.
To kana magana al'umma, in na fahimce ka yanzu kana magana ne a ɓangaren ilimi na zamani. To ya kike kallo shi ilimin na addini? Saboda Zamfaran nan fa akwai 'yan boko, akwai ilimi na makarantar Islamiyya da allo. Ɗaukar ɓangare guda a ce shi gwamnati za ta kula da shi. To ya kike kallon su ɓangaren islamiyoyi na addininmu da makarantun mu na allo da ake tara ma malami, a kama malami almajirai daga ƙauye da komi, wanda ko da lura gidan shi ta ishe shi, balle ka ga malami da almajiri 100 su yara suna gararan ba. Wata sha ya kake kallon ita gwamnati za ta, wani irin rawa gwamnati za ta iya takawa kamar da kaka so ta taka can wurin ɓangaren boko, nan ma wurin ɓangaren addini ta taka?
To alhamdulillah rabbil alamin, kamar yadda ka sani ni wannan ra'ayi ina da irin wannan ra'ayi na magana harkar da ta shafi ɗalibai almajirai masu karatu a garuruwa da sauransu. Na taɓa yin rubutu na ja hankalin shugabanni gwamnonin jihohin Arewa. Abin da nake so shugabanninmu na Arewa su fahimta, musamman jagorori da suke riƙe da akalar jihohi, jagorancin jihohi, shine da 'yan boko masu karatun boko da almajirai masu zuwa karatun allo da waɗanda suke karatu a islamiyoyi, dukansu suna ƙarƙashin kulawa da jagorancin shugabannin wannan lardi na Arewa. Kuma kamar yadda Allah zai tambayi shugaba haƙƙin ɗalibin makarantar boko a matsayinsa na mabiyinsa, haka Allah subhanahu wa ta'ala zai tambayi shugaba dangane da almajiri wanda yake karatun allo da almajiri da yake makarantar islamiyya. Kuma akwai buƙatar gwamnatocin jihohin Arewa, tunda wannan karatun allo da almajirci ya riga ya samo asali a ƙasar Hausa, a jihar Arewa, tun lokacin zuwan Turawa, tun lokacin zuwan Larabawa a ƙasar Hausa, tun shigowa addinin Musulunci a ƙasar Hausa, wannan karatu na allo yake da tasiri a wannan yanki namu. Kuma duk wanda ya fito ya ce zai yi faɗa da wannan tsari, to lallai babu shakka zai yi faɗa da malaman addini. To kaga tunda an tabbatar da wannan abu hana shi yana da wahalar gaske, to sai jagororinmu na Arewa, musamman gwamnoni, sai su dibi hanyoyin da za su samar da dokoki wanda za a ce a jihohin Arewa, kamar yadda gwamnati take gina makarantun nan boko, ta gina makarantun nan allo, a haɗe almajiran nan guri ɗaya, tunda dukkaninsu Allah zai tambayi jagororin jihohin Arewa na waɗannan yara, domin duka suna ƙarƙashin kulawarsu, kuma Allah zai tambaye su. To su samar da hanyoyi na yadda ake yin hostel da wurin bayar da abinci da kula da su da jarabawar su, tun da gashi mun samu ci gaba a jami'o'inmu na Arewa, ana digiri kan Alƙur'ani, ana digiri kan hadisi, ana masa har a zama farfesa a ɓangaren addini. To me zai hana a samar da tsarin da za a inganta harkar almajirci, a yi musu makarantun ne da ɗakunan kwana da abinci kamar yadda ake ba ɗaliban boko, don a inganta al'amarin, tunda an tabbatar ba a iya ganin bayan shi nan take? To a inganta shi, a samar da hanyoyin da za a inganta, saboda su ma mutane ne kamar yadda 'yan boko suke mutane. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai tambayi shugabanninmu Kan haƙoƙan ɗalibai 'yan boko, haka zai tambaye su kan haƙoƙan ɗaliban da suke almajirci da makarantun nan islamiyya. Saboda haka ina ganin idan suka haɗa kansu suka samar da wani tsari na musamman, suna iya tunkarar gwamnatin tarayyar Najeriya, kamar yadda 'yan Niger Delta aka ba su dama aka ƙirƙiri hukuma mai kula da kare haƙoƙan Niger Delta. Mu ma a jihohin Arewa a samar da hukuma mai kula da harkokin malaman makarantun allo da almajirai, wanda gwamnatin tarayya za ta riƙa taimaka ma wannan jihohi na Arewa kan abin da ya shahi almajirci. Matasa da yara ƙanana su daina yawo a tituna, su daina kwana a tasha, su daina yin abubuwan da ke sa a samu rashin ɗa'a da rashin tarbiyya. Amma muddin ba a ɗauki mataki ba, to akwai talauci a cikin wannan yanki namu na Arewa, wanda yana da wahalar controlling ɗin wannan harka ta magana almajirci kamar yadda ka yi tambaya. Ina ganin in dai an bi wannan tsari, to insha Allah za a kai ƙarshen wannan yawace-yawace da yara suke yi da sunan bara.
So zan dawo da magana baya dan ka ɗauko magana a almajiranci, makarantu, a gina makarantu ne gwamnati ta yi a tunkarar gwamnatin tarayya. To in ban manta ba, shekarun baya lokacin mulkin Goodluck Jonathan ya gina makarantun almajiri integrated schools.
Gaskiya ne wannan.
Akwai ta Sokoto, akwai ta wurare da dama. Amma abin mamaki, makarantun sun zama kamar honko. Saboda menene? Su malaman na zaure na addini suna ganin ba su yarda a ɗauki yaran a jaye musu su ba, a kai su wata makaranta ana ba su tarbiyya, kamar za a ɓata musu tarbiyya.
To
To ya kake kallon wannan tunanin nasu?
To abin da ya faru, wannan tunani nasu akwai inda suna da gaskiya. Misali, ai kaga a lokacin gwamnatin mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shettiman Zamfara, kaga tsarin da ya bi. Idan kana so waɗannan malamai na allo su yadda su aminta da tsarin makarantun ne da ɗakunan kwana, ba zuwa za ka yi wasu gurare daban ka gina makarantu ka ce su tashi su koma wani wuri daban don malaman nan su je su bi su ba. A mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, da ya zo lokacin mulkin shi yana son ya taimaki tsarin almajirci, ba waje je ya gina makaranta ba, sai ya koma ya sayi gidaje a Zawiyar Shehu Balarabe, Zawiya Gusau, ya sayi gidajen mutane, ya ba su haƙuri, ya linka musu, ya nuna musu alfanun faɗaɗa Zawiyar Shehu Balarabe da samar da ɗakunan kwana a wannan gurin. Kaga bai je ya ce yau ya gina wata makaranta daban ba, yana so Zawiyar Shehu Balarabe Gusau ta tashi daga inda aka santa ta koma wani guri ba. Amma da yake da gaske yake yi, zuciyar shi, manufar shi mai kyau ce kan wannan harka ta almajirci, sai ya zo zawiyar ta Shehu Balarabe ya sayi gidajen da ke maƙwabtaka da ita, ya ba su haƙuri, kuma ya linka masu kuɗaɗen da suka fi kuɗaɗen gidajensu, ya faɗaɗa ta. Duk wanda a Gusau da Zamfara ya san yadda aka faɗaɗa Zawiyar Shehu Balarabe, Zawiya Gusau, kuma ga tana ana amfana, almajirai daga dukkanin arewacin Najeriya da kudancin Nijar. Akwai ɗalibai, suna da ɗakunan kwana, suna da wuraren da za su zagaya, an inganta wannan wuri. To ina ganin lokacin da mai girma tsohon shugaban ƙasa ya so ya taimaki tsarin almajirci, to ba a yi shawara da su malaman da ke kula da almajiran ba. Ina tunanin da an yi shawara da malaman allo, to da sun ba da shawarwarin cewa a zo inda suke kula da almajiran nan, in har gwamnati da gaske take, ta gina musu gidajensu, ta gina musu ɗakunan karatu da sauransu, sannan ne sai gwamnati ta ce tana ɗaukan matakin hana almajirci. Idan an gina maka makaranta, an ba ɗalibanka ɗakunan kwana, an kula da su yadda ya kamata, kaga in an kansu suna kwana a tasha, to kai ma malami ana iya hukunta ka saboda ka saba ma dokokin da hukuma ta baka. Amma ba a yi haka ba, malami wani, ka san irin malaman allo ko na zauri, wani sai ya ce ya gaji gida tun kakan kakan shi nan yake zauri yana koyarwa, ya za a yi a ce ya tashi ya fita waje? To abin da yake gani kusan kamar in ka ce ya bar inda yake koyarwa zuwa wani wuri, to kamar ka cire mai wata albarka ne daga cikin albarkar da ya gada a gidansu. Saboda haka da an bi wannan tsari, ina baka tabbacin da yanzu an wuce matakin da ake a yanzu, wanda kai mutumin Zamfara ne, ka san Zawiyar Shehu Balarabe, ka san.
Gudunmawar da aka bayar a Rabi'a, ka san gudunmawar da aka ba Sheikh Malam Umar Dalla Dalla aka gina makarantar shi, wanda yanzu ga yana ana amfana a ko ina. Ka san gudunmawar da aka je aka bayar Ƙaura, aka gina zawayoyin Ƙaura da masallatansu saboda su ɗaliban su samu wurin zama su yi karatu da ɗakunan kwana. To inda gwamnati in za ta yi gyara kan abu, sai ka ɗauko mutumin da ya san abun, yake da abun, ka zanna da shi don kai shawara da shi, domin mai ɗaki shi ya san inda ɗaki yake masa ruwa. Amma in ka zo ɗakin mutum ko gidansa ka ce za ka gyara masa inda yake masa ruwa ba tare da ya nuna maka ba, sai ka je ka gyara wani wuri daban kuma inda yake ruwan baka rufe shi ba. Saboda haka ina ganin shine tangarɗar da aka samu, rashin shawara da su malaman allon waɗanda ke kula da almajiran kahin gina makarantun nan. Ina ganin shine ya haifar da makarantun nan yanzu almajirai ba su shiga ciki ko ba su ciki zaune suna karatu kamar yadda ka nema.
Da yake ana nuna mini lokaci na karatuwa, yan muna da yan mintota kaɗan. A tambaya ta ƙarshe ko kusa ta ƙarshe da naka so a taƙaice ka gaya mini, za mu komo wata magana yanzu.
To.
Yanzu mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, da jama'a ta yi sun yi sulhu da mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Abdulaziz Yari, wanda ke can ɓangaren kake.
Gaskiya ne.
Kuma ka yi gwagwarmaya.
Gaskiya
ka yi faɗa da gwamnati sosai gaba da jama'a ka kallo akan wannan abu. To yau ga Allah ya zo ya haɗa ku da Marafa, Allah ya haɗa ku gida guda a matsayin sulhu. A taƙaice, ya kake ganin wannan sulhu?
To, shi dai sulhu a matsayinmu na musulmi, kowa ya san Allah Subhanahu wa Ta'ala da kansa ya ce shi sulhu alheri ne. To ba a taɓa yin sulhu bai zama alkhairi ba tun daga lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yau. Kamar yadda ka sani, su wannan jagorori sun gaya mana, sun zaunar da mu, sun gaya mana dalilan sulhunsu. Shine idan giwaye biyu suna faɗa, to ciyawa ita ce take shan murza, take wahala. Al'ummar jihar Zamfara suna fama da matsalar tsaro ta 'yan bindiga daɗi. Al'ummar jihar Zamfara suna fama da matsalar ƙwacen waya da harkar sara suka da sauransu. Ga matsin tattalin arziki al'umma suna fama da shi, kuma ga faɗan siyasa. Yau ka sani, na sani, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sani, idan aka ce ba a yi wannan sulhu ba ga yanzu da muke maganan nan, aka kaɗa gangar siyasa, to wanda zai rasa ransa da dukiyar da za a ƙona a jihar Zamfara, Allah Subhanahu wa Ta'ala kaɗai ya san iyakacinta. Sannan mai girma tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar shekara 8 ya yi a jihar Zamfara, ya san matsalolin jihar Zamfara. Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa sanata yi shekara 8, ya san wani abu game da tsaro kuma da jihar Zamfara. Mai girma Dr. Bello Muhammad Matawalle Matawallen Maradun shine gwamna yanzu a jihar Zamfara, ya san matsalar tsaron jihar Zamfara da matsalolin al'ummar jihar Zamfara. To muna ganin idan suka haɗu guri ɗaya suka haɗe, to muna kyautata zaton bi iznillahi ta'ala kowa ya kawo shawarar shi, za a ga bayan wannan matsala ta 'yan bindiga daɗi, wato bandit, kuma za a ga bayan matsalar sara suka ta siyasa da bangar siyasa. Babban abin da muke kira ga jama'a da al'umma, tunda abin da suka gaya mana kenan, kuma kullum manzo Allah sallallahu ya ce a duk lokacin da ɗan adam ya zo ya gaya maka abu, to kai amfani da maganar da ya gaya maka a matsayin gaskiya a zahiri, ka bar mu Allah baɗin. Idan ya zo daga baya wani abu ya biyo baya akasin wannan, to sai kai mai hukunci da akasin da ka gani, ba abin da ka gani da farko abin da ya gaya maka ba. Saboda haka waɗannan jagorori sun ce sun haɗu domin maslaha al'ummar jihar Zamfara ta zauna lafiya, a daina a ga bayan matsalar 'yan bandit, a ga bayan matsalar sara suka, a kawo ci gaba. To duka yanzu sulhun nan ba a yi wata 2 ba ko 3 da yin shi. Saboda haka abin da ya kamata mu yi a matsayin mu na al'ummar jihar Zamfara masu kishi, to mu bi su da addu'a. Wannan sulhu da aka yi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya zama silar kawo ƙarshen dukkanin matsalolin al'ummar jihar Zamfara da jihar Zamfara, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai in sun haɗu an tafi, tafiya ta yi tafiya, an shekara ɗaya ba mu ga kowane irin canji ba game da matsalar tsaro, game da matsalar ci gaba, sannan sai mu dawo mu kalubalance su cewa to wannan abu da kuka ce kun yi sulhu Domin maslaha al'ummar jihar Zamfara a samu tsaro. To yau gashi an shekara ɗaya babu canji da al'ummar jihar Zamfara suka samu ko ɗaya. Saboda haka wannan sulhu ba a yi shi don al'ummar jihar Zamfara ba. Amma for now da ba a wai wata 3 ba, to babu mai hujjar cewa wannan sulhu ba alheri ba ne ko kuma babu alheri cikin shi, sai tafiya ta tafi mu gani. Kuma matsalar tsaro suna nan suna shawarwarin su, ba matsala ba ce da ake faɗa a yanar gizo ko a gidajen rediyo, tunda kamar yadda kake shiri a matsayin gwamnati, shi ma wanda yake ƙoƙari ya yi ta'addanci yana can yana nashi shiri. To idan kana faɗar shirinka, to sai ya san shirinka, kuma gashi yaƙi ɗan zamba ne in ji Bahaushe. Kaga sai ya san mabugarka sai ya buge ka, tunda mutum ne yake riƙe da bindiga, kana riƙe da wuƙa, kaga sai ka yi laɓe-laɓen yadda za a yi ka laɓe a wata kwana, in ya zo ka soke shi da wuƙan ka ƙwace bindiga. Amma yanzu kana riƙe da wuƙa ka ce za ka zo ka ce ga inda nake tsaye kai tsaye, mutum yana tsaye da bindiga sai ya kwanta ya harbe ka ka bar duniya, kaga ba a samu ci gaba ba kenan.
Daga ƙarshe, Almansur Almajir Garba Gusau, da yake an nuna lokaci ya yi, amma a tambaya ta ƙarshe. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara da tsohon gwamnan jihar Zamfara da Sanata Kabiru Marafa da suka haɗu suka yi wannan sulhu, wane kira za ka yi gare su a ƙarshe domin matsalar da muka tattauna ta matasa ta zama tarihi a Zamfara?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani an ce kowane tsuntsu misali kukan gidansu ya sani. Na san mai girma tsohon gwamna Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara dattijo ne, kuma duk inda dattijo ke kaiwa ya kai, kuma yana yaƙar wannan harka ta daba, kuma baya son ta, kuma baya maraba da ita, domin kowa ya san sadda ya yi jagorancin shi bai bari ba sai da ya tabbatar da babu wannan tsari da wannan harka ta sara suka, ta daba, ta banga siyasa, sai kaɗan daga ciki. Ka san ba a ɓari a kwashe duka. Kuma shi ma mai girma gwamna na yanzu, Right Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, ya san tsaro, domin majalisar ƙasa shine shugaban tsaro, shugaban kwamitin tsaro na majalisar ƙasa. Ya san illar a bar matasa su shiga banga su yi sara suka, kuma na san shi ma yana faɗa da wannan tsarin, baya da interest kan wannan tsari na matasa su zama 'yan sara suka, domin a matsayinsu na shugabanni, su da sara suka suka yi a baya, da yanzu ba su kai ga wagga nasarar da suke kanta ba. Saboda haka ina kira ga mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara, da mai girma gwamnan jihar Zamfara, Right Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Matawallen Maradun, da mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, ku yi ma Allah da manzansa, ku ne yanzu amana akala al'ummar jihar Zamfara ta rataya a wuyan. Idan al'ummar jihar Zamfara ta lalace, wallahi ku ne Allah zai tambaya. Idan al'ummar jihar Zamfara ta gyaru, wallahi ku Allah zai tambaya. Kun sani tsarin sara suka, tsarin daba, tsarin banga ba tsari ba ne na gaskiya, ba hanya ba ce mai ɓullewa. Ku yi ma Allah da manzansa, waɗannan yara masu sara suka ‘ya'yanku ne, ‘ya'yanku ne, kun sani. To ku zo da tsari na musamman da zai taimaka ma waɗannan matasa a haraba su da wannan hanya ta tsiya, hanya ta rasa rayuwa, hanya ta rasa hankali, hanya ta rasa daraja, hanya ta rasa mutunci, domin su zama kamar mu, a haɗu tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya a jihar Zamfara, domin mu kai ga nasara, jihar Zamfara ta zama abun alfahari a jihar a Najeriya da arewa da duniya baki ɗayanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kama maku, ya taimake ku wurin sauke wannan nauyi na al'ummar jihar Zamfara da amanar al'ummar jihar Zamfara da Allah ya damƙa a hannayenku, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To alhamdulillah, masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da Almansur Garba Almajir, babban darakta mai hulɗa da 'yan jaridu na mai tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Abdulaziz Yari Mafara, Shattima Mafara. Sai kuma na mako idan Allah ya kai mu za mu zaƙulo muku wani sabon bakon namu. Ni ne naku Ali Bulala Gusau, mu haɗu wani mako idan Allah ya kai mu.